Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Jarumar budurwa mai POS ta cafke 'yan fashi guda biyu a shagonta. Wata jarumar budurwa mai sana'ar POS ta yi bajinta wajen ƙwatar kanta daga 'yan fashi da makami guda biyu a ƙaramar hukumar Ohogo Obiya na arewa maso gabas a jihar Edo. Wannan channel tamu ta samo cewa 'yan fashin masu suna Andrew Obuna da Destiny Olu sun buƙaci budurwar ta ba su kuɗi daga wajen sana'arta na POS, sai dai lokacin da ta zura katin ATM da suka kawo a na'urar POS, sai suka zaro bindigar hannu ƙirar gida, wato pistol, suka nuna mata cewa dole ta ba su duk kuɗaɗen da ke wajenta. Ana cikin hakan ne sai ta buge hannun wanda yake riƙe da bindigar, kuma bindigar ta faɗi a ƙasa. Sakamakon haka budurwar ta yi kururuwa. Nan take jama'a suka kawo mata ɗauki, aka kama 'yan fashin. Kakakin 'yan sandan jihar Edo, SP Chidi Ugwu, ya tabbatar da faruwar lamarin, ya kuma ce wanda aka kama sun tabbatar wa 'yan sanda lokacin bincike cewa sun aikata wannan laifi. Sannan kakakin 'yan sanda na wannan jiha sun yaba mata bisa abin da ta aikata na jarumtaka. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel tamu mai albarka. Kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.